رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما.
Da kake gani aƙida ce, aƙidoji ne kala kala kala, hasaba inda wani kana da in ba irin ta ka ajiye ba, kai fa ba kai ba ne. Da aka sai ku tabbata, amma da ai ni ma musulmi, shi ma ni ma.
Aya ta nawa?
20, 49, 49. Wa iz najaynakum ko wa iz najaynakum.
نعم، رأيت.
Yau ra'ayta ba?
إيه، رأيت يا شيخ.
To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillah ala kulli hal, muna gode ma Allah a kullum a koda yaushe, musamman da Allah ba mu dama da iko da kuma zarafi na ganin wayewa garin nan ranar Alhamis, yau 23 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan uku, miladiya 2026. Wannan dama muna gode ma Allah a kanta, sannan muna ƙara gode mashi da ganin yammaci daidai wannan lokaci da kuma daman da muka samu na halartowa domin ci gaba da wannan karatu da muka faro na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, kuma a cikin wannan babban masallaci na Izzar Islam da ke nan College Road, unguwar Dosa, Kaduna. Sannan kuma muna gabatar da tafsirin a cikin wannan babban littafi mai suna Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wanda almarhum Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi ya wallafa lokacin da yake da rai. Muna fatan Allah shi gafarta masa, alheransa Allah nunnunka masa, kurakuransa kuma Allah shi shahe masa. Mu ma muna roƙon Allah ya ba mu da za su sa da mu suna muna addu'a bayan mu ma ba mana. To, muna nan dai cikin Suratul Baqara, mun za mu fara akan aya ta 49 zuwa gwargwadon lokaci insha Allah, wadda an riga an karanta. Allah yake cewa: wa iz najjanakum, ku tuna lokacin da muka tsamar da ku, ai aba ku, ana ga mai huɗu lokacin iyayensu akwa wannan ba su ba ne. Wal hidab nan, maganan nan, wa bima ba'ad, da wadda za ta zo baya, lil ma'akhirin, yan baya ake wa ita, fi zamanin nabiyina, waɗanda suka zo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ba su labari bima an'ama, game da Allah, abin da Allah ya ni'ima, ala aba'ihim, akan iyayensu can farko. Wannan ya zama taskiran gargaɗi lahum, gare su, da ni'matillahi, don ni'ima Allah ta'ala, da tu'minu, su imani da Annabi sallama, domin akwai shi a ƙunshe can cikin littafansu. Shine min ali fir'auna, lokacin da mun ka tsamar da ku daga mutanen Fir'aun. Su bani Isra'ila su ba baƙaƙe ba ne, ba abin nan ba ne, ba ƙibɗu ba ne. Shi ku Fir'auna ƙibɗu ne, baƙin fata, ba maguji, yake azabtar da su domin suke da addini, yake azabtar da su. To ya tsama, aka tsamar da ku daga wannan ali fir'aunin nan, domin ya su muna kun ɗanɗana muku suke yi, yuziquna kun, suna ɗanɗana muku su da azaba, mummuna azaba, ashad, mafi tsanani.
Shine wal jumla nan halimin damirin najjanakum, mun ka tsamar da ku. Wani irin abu ne suke maku, suke ɗanɗana maku? Shine yuzabbihuna, bayanin ne lima qablahu, ana bayanin wancan abu da suke ɗanɗanawa ne. Suna ɗanɗana maku shine suna yanka abana'akum, ƴaƴanku maza, wa yastahayuna nisa'akum, suna rayar da mata. Mun yi wannan inda lokacin da bokansu ya gaya masa, ya shirya wannan mugun ta'adi, shine ya sabquna hunna, suna barin mata a haya'an a raye. Wannan libala qawlu kahana lahu, domin cikin wani bokaye nashi wani ya gaya masa anna mauludan, lalle akwai wani abin haihuwa yulad za a haife shi fi bani Isra'ila, kuma cikin bani Isra'ila ke shi, kuma gashi ba bani Isra'ila, shi ba kibde ne shi Fir'auna, amma a gaya mai a cikin bani Isra'ila za a haifi wannan mutum. Eh, za a haife shi, ya kunu, zai rayu, ya zama sababan, sababi lizhabi mulkika, ya zama ba kake da mulki ba yanzu. Saboda haka suka shirya wannan ta'adu, sai ya shirya wannan. Wa fi zalikum, a cikin tsamar da ku na wannan azaba, ai an jakum daga wannan azaba, bala'un, akwai jaraba, ibtila'in, akwai jaraba, aw in'am, ko kuma akwai ni'ima, min rabbikum, daga mahalicin ku, al'azim, kuma ni'imar nan mai girma. Saboda ka wazkuru, ku tuna, iz faraqana, lokacin da falaqana, muka kece, rabbukum, ya kece muku teku, shi Allah kenan, bai sababin kun don ku, don saboda ku aka yi wannan aikin, aka kece muku teku, ba don wani ba. Inda don ba don ku kaɗai ba ne, da ba ta nutsar da wanda suka shigo wanda ba ku ɗin ba. Don ku kaɗai aka yi aikin, aka kece teku ta zama gida 12 ko hanyoyi 12, ko wani ƙungiya suka shiga. Amma da kuka gama hita, wasu wanda ba ku ba suka shigo, ya ya faru? Da yake ba don su aka yi ba, teku ya zo ya haɗe su. Shine aka ce don ku kawai aka yi wannan aiki, ku tuna wannan ni'ima. Hatta da kalu kuka shiga, haribi na kuna guje, min adukum, daga maƙiyanku Fir'auna, ya yi hawa zai kukkashe ku gaba ɗaya. Fa an je na ku, mun ka tsamar da ku, min algarqi, ku ruwa bai nutsar da ku ba, amma wa agarqana, amma mun nutsar da ala Fir'auna din, mun nutsar da su, domin su ma sun yi gangancin shigowa su biyo ku, qaumahu, mutanensa, shi Fir'auna, ma'ahu, tare da shi. Wa antum tanzurun, kuma sai da kuka je gaba, kun ka haye, kuka waigo, kuka ga lokacin da ruwa ya tattaso ta ko'ina ya haɗe su, kuna kallo, ba wani mafarki ba ne, kuna gani yadda abin ya faru. Na'am.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة، 40 ليلة، ثم اتخذتم العجل، ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
To kuna kallo lokacin da sai da kuka gama fita, kun je ba gaba, kun hau tudu sosai, kun tsira daga ba sauran ɗaya daga cikin ku wanda ya rage. Su kuma sun kawo tsakiya, kuna kallo teku ta taso, duk bangayen nan nata wanda aka ba da muku hanya, ya zo ya haɗe ya koma abu guda. Shine ya ɗabaka albahar alaihi, ya kulle su, kuna kallo suka zama naman kifi. Shi kuma Fir'auna aka yi waje da abin da dawakinsu da su duka, kifaye na cinye shi. Wazkuru, ku tuna, iz kuma wa'adana, lokacin da muka yi wa'adi, bil alif, wa'adana wa duna ko wa'adana Musa, muka yi Musa alƙawli 40 laila, na kwana 40. Nudihi, za mu bashi inda yan ƙidaya, lokacin da abin nan ya ƙare kwana 40, za mu bashi a taura, li ta'lamu biha, dan ku koyo a cikinta, ku koyi addinin ku a cikinta. Sun masakastum ijil, bayan ya tafi wannan alƙawari, ya je wajen tana gana da Allahnsa, sai ku karki dan maraƙi, allazi, wanda saka lakum Samiri, wanda ƙwararren cikin ku ya kera muku Samiri, ya ce muku shine Allah Musa, gashi nan fa nasiya, ya manta shi nan, saboda ku zo mu riƙe shi. Min ba'di, bayan Musa ya tafi, ma da habi ma Musa ta ila mi adina, zuwa ga alƙawarin da muka yi da shi. Wa antum zalimuna, kuma kun san cewa ku azzalumai ne a wannan, tunda Musa bai bar ku akan wannan aqida ba, wannan ne shi shirya muku ita, ya muku bid'a, ya kirkiro muku ita, ta zama bid'a a wurin ku, kai ta binta kuma bitta kazihi, riƙon dan wannan dan maraki a matsayin abun bauta, liwada ikun, domin kun ɗora al'ibadata fi gairi muhallaha, ba inda ya cancanta ba, inda aka bar ku koyi ibada ku, ko da ku kirkiro wani abu. Duk waɗannan irin kirkire-kirkire da ake kirkirowa ana maishe su wani sashi na ibadoji, duka sahabbai da tabi'ina da tabi'i tabi'ina har zuwa annabin ba a san da su ba, kawai an kirkiro su irin wanda aka kirkiro mutanen Musa.
عليكم.
Na'am.
إنه هو التواب الرحيم.
To, ya ce wa iz atayna Musa alkitaba, kuma ka tuna lokacin da mun ka baiwa Musa littafi, a taura kenan, wal furqana, da rarrabewa, adafan ne tafsirihi ay al fariqu, abin da ke rarrabe bainal haqqa, tsakanin gaskiya, wal batil, da banna, sannan ya rarrabe bainal halal wal haram. Lokacin da muka bashi wa'annan ababai, domin dokokin suke wannan aiki, la'allakum ko ta da kwashi bihi da shi mina dalala daga ɓata da kuke yi na ɗan mariƙin can, ku watsa da shi, ku zo ku bi wannan dokoki na cikin shi littafi. Wa idh qala Musa li qaumihi, lokacin da Musa ya dawo ya tattara mutane ne, yana ce masu allazi abadul ijla, wa'annan da suka bauta ma dan maraƙin can, bayan ya dawo ya ce ya qaum, ya ku mutane, innakum zalantum anfusakum, lalle bayan tahiyata kun zalunci kawunanku, don ba haka ne barku ba, kun yi bidiyoyi, kun zalunci kawunanku, bittikhadhikum al-ijla, kamar su ce meye muka yi na zalunci? Shine ke ce maku saboda kun riƙe dan barki abin bauta, ba kun bakku kuna bauta ma dan barki ba, ba nan ne bakku ba, ilaha abin bautawa. Sannan fatubu ila barikum, to yanzu abin da yake ku tuba zuwa ga Allah ku na gaskiya, ku tuba, ku saki wannan aiki, ku tuba, shine khaliqukum, zuwa ga mahaliccinku, min ibadatihi, ku tuba daga bautar dan maraƙin nan, ku dawo ma Allah. Faqatalu anfusakum, to kamar suna cewa to yaya za mu yi mu tuba, wace hanya ce tubar? Sai ya ce tuba kuke tambaya, shine ku kashe junanku, ku kashe junanku, ayil yaqtulul bari minkum al mujrim, wanda bai da ruwa cikin ku ya kashe mai ruwa da hannu, mai hannu da ta ciki, in dan uwa ne, in makwabci ne, in wane ne, duk wanda bai da ruwa, bai da hannu cikin wannan matsala, to ya nemi wani mai ruwa ya kashe shi kenan. Wanda duk ya riƙa dan mariƙin, to wanda bai yi ba shi ya kashe, ya kashe wanda ya yi, shine tuban ku. In kun haka kun huta. Zalikum, yin haka qatalin nan, khairu lakum, shi alheri gare ku, inda bare ku, shi addokat kuma ita Allah zai karɓa ba ku yi ba, ba ku tuba ba, ita ake buƙata gare ku. Saboda haka fawaqakum lil fi'li, sai daidai da ku ga aikin zalika wannan in kun kai haka nan. Wa arsala alaihim sahaba, sai aka sauko masa wani girgije sauda baki kirin da shi, la'alla yabsuru ba'dakum ba'dan, don kada sashe ga sashe wajen aiwatar da wancan aiki. Saboda ka fayar hamu fayar hamu hubalanta tausi ya kama shi, hatta halaka minkum adadan kasai, haka aka dinga kashe kashe har aka kashe, aka mutu da yawa. Fataba alaikum, sai ya karɓi tubarsu, ma'ana qabila tawbatuhum, ya karɓi tubarku, innahu, domin huwa tawwab, shi mai karɓi tuba ne, rahimun, mai jin kai. Wa idh qultum, idh qaltum ne ko?
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
قلتم yawa. Summa
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Na'am, ya ce wazkuru, kuma ku tuna, idh qultum, lokacin da kanku kuka faɗa, wa qad harajat, lokacin kun hita ma Musa, tare da Musa, litata duru, don ku kawo uzurin ku, ilallahi, zuwa ga Allah, min ibadatul ajli, na bauta ma wancan dan maraki. Wa sami'tum, sannan kuma ku ji kalamuhu, maganganun Allah wanda yake da Musa. An ɗauko ku wajen su 70 ne aka taho da su don su je aka nagartattun ne aka ɗebo. Suka ce ya Musa, kaga sai da aka yi taci fa, aka tace, aka tace, kana aka ɗauko su, amma ga kuma abin da ya faru su ma a cikin su. Ce ya Musa, lan nu'min laka, kai wannan sun ji sautin fa, sun ji komai, suka ce ba mu amincewa da kai hatta na Allah, sai ka nuna mana shi za ka yi. Kawai da mun ji sauti ka ce mana Allah nuna mana shi, ko kuma su ne na ƙwarin ɗanka. Wa qultum zalika, kun faɗi wannan jihar ta a hili, a ayanan, ido da ido, ba kunya ba tsoro. Au hatta, ko kuma hatta na rahu a ayanan, sai ka buɗe mana hijabin da ya ɓoye shi mun gan shi ido da ido. Ko kun faɗi wannan ba kunyan Musa ba tsoron Allah, kuka ce sai ya gana muku Allah, ko a'a sai ya bayyana muku Allah kai tsaye dai, Allah da sosai. Kuna faɗa haka fa a zakum sa'iqa, sai tsawa ta kama, tsawa ta kama, sai ha fa mutu, huka mutu, wa antum tanzurun, kuma tsawon nan ta toka mabugun mota, kuna ganin lokacin ta taso ta make ku. Duk wanda mota ta taso ta make shi, to wannan bai bacewa. In yayi dogo su ma ya haɗo abin da zai fara ido zai zo idon su kenan, yadda motocin ta taho Da in shiga ya ba daidai bai da shigan nan, su wa'annan ba za su ɓace mashi ba, amma sauran ababai ɓace mai za su. To kuna kallo wannan ta zo ta buge ku tsawon nan, shine ma halabikum, kuna kallo, summa ba asanakum, sannan mun ka tayar da ku. Ba mun tayar da ku a hayana ku, mun ka rayar da ku. Kun ga kun tuno da abin da ya faru, kun ga tsawon nan, domin duk wani abu ya ɓace musu sai wannan. Mun ka tayar da ku min ba'da mautikum la'allakum tashkuruna, ko kwa dubi yadda a tsawacin ta halaka ku, kuka farfado yanzu, kar ku sake wani abin da za ta sake muku irin haka nan. Mai tsallaka hanya mota ta buge shi, ya farfado ya gane kure ne, to ai gobe bai zai sake ba. Yanzu ka hanya kuma ai ya tuna, zai tuna da kuran bara ko na jibi, kada ya sa koma asibiti, tunda ba daɗi ya koma asibitin ba. Balle ce ai ina jin daɗin koma asibitin, balle in je in ganganci irin na bara, mutane sake maki na haka lahiya lahiya, haka dole ya je tsoro. To su ma haka aka yi da su. Na'am, wa zallalna alaikum al-gamama.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم. وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ya ce wa zalalna alaikum al-gamama, kuma ka hore muku girgije, satarna ku, muka rihe ku bis sahabi da girgije raqiqin wani masiriri min har shamsi, kada rana ta ba ku filtihi cikin ɗayan waccan da suka shiga, wadda muka ce nan gaba za a yi magana kan. Wa anzalna alaikum, muka sauka maku fihi cikin wannan ɗemuwa almanna da manna, ruwan zuma, wasalwa da kuma 'ya'yan tsuntsaye, kuma tarjamin su ne 'ya'yan tsuntsaye wa ɗairi a samani, ɗairi samani bi ta hafifi mimi wal qasar. Wa qulna, muka ce kulu, ku ci wannan abincin, tunda yanzu ba noma kuke ba komai ba, kuna cikin ɗimuwa. Me da ɗaya ba cikin ababai masu daɗi ma razaqnakum, wanda mun karista ku, sai dai wala ta dakaru, ga doka nan ka ku aje. Kullum inda ake samun matsala, in aka saka doka, ku yi kaza, ku yi kaza, amma banda kaza, to nan matsala take. Sai ga mutum banda kazan nan kuma sai ta burge shi, ya ga ita ta himai, alhali wanda aka sashi nan ya ishe shi, ya ishe shi. Kakku aje. Fa kafaru ni'imatan, sai suka kafirce mun nan ni'imar din, wa dakhalu, kuma suka aje. Fa qada an, sai aka yanke ta, aka yanke. Wa ma zalamna, ba mu zalunce su ba, bizalika, da wannan yankewa, walakin sai dai kanu sun kasance an fasahum, su da kansu ne ya zalimun, suke zalunta juna, la'anna wa balahum, domin mummunan sabawarsu ko zaluncin su, to alaihim, a kansu yake. Na'am. Wa idh qulna.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Fabaddala.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Na'am. To ya ce wadhkur, kuma ka tuna, idh qulna, lokacin da mun ka ce lahum, gare su, ba'da khurujihim, bayan mahitar da su, min tihi, daga waccan dimuwa, muka ce to udkhulu hadhihi alqarya, ku je ku shiga wancan garin wanda an hana ku shiga shi, shine Baitul Muqaddas aw Ariha, ko kuma Ariha. In kun shiga fa kulu, ku ci, min ha, daga cikin ƙasan, har shi din duk abin da guda ma daga cikin yalwa, wala hajara fihi, babu laihi, babu tsangwama. Sai dai in za ku shiga, to ga doka nan ne matsala take kullum. Wadkhulul baba, ku shiga ƙofa, ai babu ha, ƙofar gare, in za ku shiga, ku shiga sujjada, kuna masu sujjada, mun hanina, kuna dan sunkuyar da kai haka kan nan ku shiga, kamar da ƙofa ta gagare shi, in ƙofa ta baka wucewa tsaye sai ka ɗan wani haka shiga. To haka aka sa ƙofar, ko wani mutum da ya tsawonsa in ya taho sai ta yi ƙasa, in zai iya wucewa ba tare da sai ya sunkuya ba sai ta yi ta tare shi, sai ta yi ƙasa tare shi. Dole sai ya ɗan sunkuyan nan, ya ɗan sunkuyan nan, kowa dai ya sunkuya kafin ya tafi. Sannan wa ƙulu, sannan kuma ku faɗa, kamar sallama ce wannan, ku faɗa Shine musta'anisin ku bayan kuna wannan sun koyar da kan, kuma ku faɗa ku ce hiddatun. Kowa sun koyar da kan ya ce hiddatun sai ya wuce, hiddatun sai ya wuce. Ai an ta hudda ka kayan anna daga barin mu haɗaya na, shine ma'ana hidda, ma'ana kayar da zunubanmu, sauke mana zunubanmu, shahi zunubanmu. Wannan haka aka ce su ce na gafir. In kuka haka na ku gafarta lakum gare ku haɗa ku kurakuran naku. Da kun yi wannan dokar kun bi ta, to za mu gafarta muku zunubanku duka. Sannan wasa nazidul muhsinina, waɗanda suka yi kuma a matsayin suna ganin da'a ne suka yi, to za a masu ƙari. Wanda kuma suna ganin kawai dole ce aka sa su yi, duk da haka dai an yahe masu, eh, an yahe masu. Amma masu ganin cewa to wannan ho biyayya ce, mun yadda da ita, shi yasa muke yi, to sai a musu wani ƙari na musamman. Su ku wanda kawai su a dole suka yi dai, dole dai suna tsaki, to ku je ba ku samun ƙari, amma dai an yadda an kayar da zanubin din, shi ne sa ƙara masu sawaba su kuma waɗannan. Fa badala allazina zalamu, ai sai azzaliman ciki suka canja, minhum daga cikin su suka canja kaulan magana wanda aka ce su faɗa, suka canza su da me? Gairu da zai lahu, da wata wadda ba ita aka ce su faɗan ba. Wa qalu, sai suna ce habbatu maimakon hidda, sai suna ce habbatu, wai ƙwaya, fi sha'ira, na sha'ir. Qalu zalika, sun faɗi wannan wa istihza'an, don izgilanci, kawai izgilanci ne. Bari mu gani, ba za mu ce hindan ba, ba mu ce habba, ƙwaya. Don izgilanci kawai suka faɗi wannan. Badala qaulil hinda, maimakon su ce hinda a matsayin biyayya, sai suka kiya, sai suka ce habbatu, kowa habbatu, haka ne. Shikenan fagayyaru, suka canja alƙawla magana, bi qawlil ahad, wata magana ta daban. Wada kulu, kuma suka shiga, ya zahifuna, suna jan gindi, ala asatihi. Wasu kuma suka ƙi, ko da ƙofa ba ta tare sai su yi zanne, to bari mu gani dai za a ban mu shiga. To kaga da wanda ya shiga da sujada ya kwaɗe hidda, to shi kaga yayi a matsayin da'a ko? Wanda kuma ya ƙi shiga da kalmar, kuma ya ƙi shiga da sai jagin da ya shiga ya wuce, kaga shi je yake an takura mashi. To kaga ashe su biyu ne. To waɗanda suka shiga tsaye ɗin da sun kuyawa da waccan magana, to su sai a masu ƙari. Su ko da suka ƙirƙiro wata sabuwar kalma suka ƙi komai, to su shiga dai, an da yahe musu zunubi, su shiga, amma nan gaba kam sa sani abin da zai faru. Wannan kenan suka shiga suna jan gindi ala istihza, akan izgilanci, ba don ba su iya shiga tsayen ba, kuma wancan kalma ba don ba su iya faɗar ta ba, suka canza. Fa anzalna ala allazina zalamu, mu kuma Allah ce sai muka saukar wa wa'annan da suka yi zaluncin din. Fihi wa da'u zahir mawdu'il mudmir, ana magana da abin nan, abin da ke ɓoye, sai aka zo aka yi magana da na bayyana. Mubalaga da akwai matuƙa fi taqabihi, wajen muna na sha'anin, nuna sha'anin su. Rijizan, kazanta muka sauka, azaba kenan. Azaba shine da'una, muka sauka musu da alluba mina sama'i, daga sama. Don me? Bima kanu yafsukuna, saboda fasikancin su na canza magana da kuma ƙin sunkuyawa. Bi sabab fi'lihim, saboda aikin su, ko kuma fisqihim, saboda fasikancin su. Ay hurujuhum an da'a, sun fita daga biyayya, domin biyayya shine a shiga da sunkuyawa a kuma faɗi hidda, shi a biyayya, suka ƙi. Fa halaka fi sa'ati, nan take aka halaka adadan kabir, da yawa, domin kullun masu bi yan kaɗan ne, kullum masu da'a yan kaɗan ne, saboda ka aka halaka da yawa. Na'am, wa istasqa Musa.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تأسوا في الأرض مفسدين.
Sannan kuma wazkuru, ku tuna, idh istasqa Musa, lokacin da Musa ya nemi shayarwa, ay ɗalaba siqaya, ya nemi shayar da ruwa da qaumihi, ga mutane ne, yana roƙon Allah a kawo ruwa su sha. Wa fi wa qada adashi, sun yi kishirwa, fitihi, cikin ɗimuwar can ba ruwa, ya roƙi Allah ruwa. Wa qulna, muka ce to idrib bi asakal hajar, wannan sannan naka, kaga wani kankarin dutse nan, buge shi akai. Hako fa wata wata ba fadara bugu ya buge shi. Famfajar sai ta kece, in shaƙar ta kece, wasalar ta kwararar da ruwa, minhu, daga cikin shi ta kwararar da ruwa, isna ashar ta aina, maremarin ruwa 12, kaman kan famfo ko ina.
Mawdi' shirbihim, wurin shan su. Fala yashrukuhum bihi fihi ghayruhum, kowa ɓangarorin nan ba mai tarayya da wani, kowa yan ƙungiyarsa da wurin shan su. Wa sababu tafarquhum, me dalilin rabo su ɗin nan gida 12? Ai anna aulad Yaqub, ƴaƴan Yaquban can, kanu kazalika, su 12 ne, domin shine Isra'ila din. To ƴaƴan sannan guda 12. Fa kullu sibdin, kowane ɓangaren gida, ya tamanna li wahidin minhu, kowa na manne ma dan uwansa, wato mu ƴan yanki kaza ne, mu ƴan sasa kaza ne. Shi ne dalilin, mu ƴan sasa kaza ne, amma dangi ne. Wa qulna lahu, muka ce masa, kulu, ku ci, washrabu, ku sha, min rizqillah, daga wannan arziki na Allah, shine wannan ruwa. Wala ta'athu, kar ku riƙa tafiya, fil ardi, cikin ƙasa, mufsidin, kuna banna, kuna banna. Shine halal mu'abbada la'amilaha min gas bi ƙasar sin afsada, kakwai bancici. Na'am, wa idh qultum ya Musa.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Na'am.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم.
Na'am.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am, wa idh qultum, kuma lokacin da kuka ce, ya Musa, lan nasbir ala da'amin, wannan abinci na salwa da 'ya'yan shilan nan, abin nan manna ɗin nan, ai nau'in minhu, nau'i daga cikin abincin nan, ba mu iya hankuri, wahidan, guda kadai, kullum kullum muke nan mu ci nama mu sha zuma, mu ci nama, kai ya ishe mu. Wa huwa al-mannu was-salwa, kullum su sha zuma su ci nama, shine wannan, kai su sun gaji da abinci guda. Saboda ka fada ula rabbuka, abin da muke so yanzu, roƙa mana Allahnka. Kaga sun hidda kansu su, roƙa mana Allahnka, ya kharij lana, ya hita muna, shay'an, wasu ababai, mimma tumbitul ard, daga abin da ƙasa ke tsarawa. Min ɗin nan lil bayani, shine baqaliha, irin ganyayenta, wa qisaiha, da irin qisa, irin su kwamba kan abin nan, kankana, kabewa kabu da sauransu, wa fumiha, da kuma sauran alkama, sannan wa adasa, da wake wake haka, wa barsila, da albasa. Qala lahu Musa, sai Musa ce masa, ah, yanzu asatabdiluna, kuna neman canji, allazi, abin da huwa adana, abin da kuka nemi canjin shi adana ne fa, mafi kaskanci ne, hasa mafi kaskanci ne, billazi, in an kwatanta shi da wanda huwa khairu, shine alheri, asharafin maɗaukaki. Wancan ho ba ku wahalar noma, ba ku wahalar komi, kawai ku ci, kun ba tunanin karewa. Amma yanzu kuna neman wanda abincin sai an shekara kafin ya taho, ku ce kuna neman shi akan wancan. Shine ai ata'khudhunahu badalahu, yanzu ku kun yadda ku karɓi wannan musanyan wancan, kun yadda ku karɓi wannan musanyan wancan. Wal hamza nan lil inkari. Fa abu, duk da haka suka ki an yarji'u, su janye maganar su. Fa da Allah, sai roki Allah ta'ala shi kuma. Fa qala ta'ala, ce to ihbidu, to ku sauko daga dimuwar, a sauko, ma'ana anzulu bisa, ku sauka gari, min al amsar, daga cikin garuruwa. Ai anzalu, ku sauka, ayyata baladin, ko wani gari ku gani ku sauka, min al bildan, daga cikin garuruwa wanda da ɗimar ku ta waye kuka gane wani gari ne, ku sauka ciki. Fa inna lakum, kuna da fihi, cikin garin nan, masu altu abda ku tambaya, minan nabat, ni tsarran nan kuna da shi, za ku yi noma a wurin, akwai ƙasa wurin. Wa duribat ja'alat, aka sanya, alaihim, akan su, alzilla, wala kanci, zilla, wala kanci, wala hawani, da wala kanci, wal maskana, da kaskanci. Ai asar al faqr, aka samu salama talauci, min sukuni, ba natsuwa, wal jaza'i, da kasa hankuli.
Kamar sallama ne.
Fahiya lazimatun lahum, tana nan har yanzu akan Bayahudi. Wa in kanu agani, ko da kana gani haka za su gama rayuwar duniya ta tafi ba su da natsuwa, domin duk wannan shirye-shiryen faɗan duk rashin natsuwa ke kawo shi. In akwai natsuwa, kana kan harkan ka, wa kake ji ma tsoro? Amma kullum tunda azalimi ba natsuwa tare da shi.
Kullum shirye-shirye yake kada wanda yake zalunta ya samu wata dama, domin yana sane, kawai yana sane, kawai tsaurin kai ne. Babu wanda ke zalunta wani wai bai sane da cewa tana iya yiwuwa dama ta mutum ya samu dama, ko da ya ga bai samu yau ba, gobe bai samu, ji bai samu ba, an ta gadon wannan rashin samun har yanzu fa bayan za ka cire rai ka ce ba za ta iya samuwa ba. To ashe tun da ranka bai iya kwantawa ka ce har abada wani zaluncin nan da nake mashi ba zai taɓa iya samun dama ba, kaga sai kai baccin kana mai shari. Amma tun da kana da wannan tunani babu natsuwa, kullum kai kenan shirye-shiryen da za ka yi. To wannan shirye-shiryen na rashin natsuwa ne, da kuma yan wani ɗan ɓangare an same ka, shi ma damuwa ta sake tahowa, kai ta ɗauka ko lokaci yayi, ko lokacin damarsa ta samu, haka dai ba natsuwa ta ko'ina. Shi ne aka buga musu wannan walaƙancin. Lazimin lahum, yana nan tare da su, wa in kanu aganiya, ko da kana ganin su mawadata, luzumi dahari, duk tsawon lokuta kana ta ganin su kamar abin nan ba su da su. Nan almadarubu lissak wa ba'u, suka dawo, raja'u, suka dawo bi gadabin da hushi daga waccan ɗima suka haɗo garin min Allah. Zalika ai addarabu, wancan buga kaskanci da aka yi musu, wal gadabu da hushin nan, bi annahum, sababi annahum cewa kanu sun kasance yakfuruna, suna kafir cewa bi ayatillahi, da ayoyin Allah, ba sa bi ba sa hannuwa. Wa yaqtulukum, suna kashe annabiyyi na annabawa, ka Zakariya, kamar su kashe Zakariya wa Yahya, duk Yahudawa ne suka kashe annabi Yahya da Zakariya, duk su ne. Saboda kadan sun kashe wani mutum yanzu ba wani abun ba, sun gada ga kakanninsu da bigai da haƙƙin, babu dalili kuma, ai zulman da zalunci. Saboda ka duk abin da ake yi babu dalili, zalunci ne kawai, babu dalili, zalunci ne. Zalika bima asaw, haka duka duk abin da ake yi, irin bandit ɗin nan, Maidugurin nan, wane ne wane, duk zalunci ne. Ƙarya baka cewa ga abin da wane ya mini. Kullum sai ku ce gwamnati ta yi kaza. To gwamnati ta yi kaza, su ɗauki kashewa, su ma gwamnati ta masa irin wannan abu. Inda wani abu ne an hana ku kaza, an hana ku kaza, su ma ba su da shi, ku kalle su mana, suna da shi, ko an ba su ku raba ne su ki ba ku, ku ce za ku kwato a hannunsu, ba ɗaya, amma ku ce kun kashe su wai dan ku ɓata ma gwamnati rai ko kuma dan kaza. Ai ba a yin haka. Laifin wani ai bai shafa wani. Kun san inda gwamnati ku ta san mata, sai ku same ta ku juye ta ma, in kuna ku juye gwamnatin ku kafa mulki, shikenan. Yana yiwa da a shayi ku juye gwamnatin da ƙaryan kun nan, ku je ku juye gwamnati ku karɓi mulki, shikenan. Su sauran mutane da kuke kashe yanzu sai da talakawa ku, su talakawan ku ne, ku ba su irin dokokin da ku su ba su, amma ku ta kashe su, ku ta kashe su, babu kuma wani abin nan. To zalunci ne. Shikenan kanu ya kafiru bi ayati Allah, don kafirce ma ayoyin Allah ne. Na'am. Sanin zalikum bima asau, wannan kuma saboda sabawa. Me ke sabbaba mutum ya ta zalunci? Sabon Allah da yake sai sabbaba mai a dora shi akan hanyar zalunci wanda bai iya bari. Wa kanu ya tunu kaza, kuma ga ta'addanci, shine tajawuz al-hadd, wuce iyaka, fil ma'asi, cikin zunubi. Domin wuce iyaka ne wanda bai ma komai ba, kashe shi, ka kona shi, ka kona mai abinci, ka kona mai kaza, ka raba shi da mazauni. Wannan babu ta'addancin da ya wuce wannan. Ka wuce shi, ka wuce shi. Wa karihu, kuka yi kyama wannan, wa kararahu, ya maimaita wannan da ya ce bi ma'at, don a ƙarfafa abin cewa suna yi da shi sosai. Innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To sannan su kuma innal ladina amanu, su kuma suka yi imani fa, mun ji labarin su kuma waɗanda aka ce wanda su waɗannan Yahudu. To yanzu za mu ji labarin suka yi imani daga cikinsu ko daga cikin wasu, domin ba dukkan suka lalacen ba. Wanda suka yi imani bi anbiya, da annabawa, min qabla, kafin zuwan annabi, daga cikinsu, don a shararren cikinsu aka ba da labari yanzu. To akwai mu'minan cikinsu, su ma ba a basu baya ba, za a faɗi labarinsu. Wallazina hadu, da suka ce mun tuba, humul yahudu, su ne Yahudawa, su ba su yi abu ba, sun yi daidai. Wannan sare da Kiristoci. Sannan wasabi'ina, sauran karkatattu, da'ifatin abadul mala'ika, da wasu da ke bauta mala'iku, wannan duk an yi su wancan lokaci. Min saba, wanda ya bari, min dini, daga addini, ila dinin, ga wani addini, sai a ce ya saba, sai a ce ya karkace. Wannan mahmudun ne bi fita ta ne.
To dukan su man amana, wanda ya saki aqidar shi, ya saki yahudancin shi cewa ya imani da Musa, sannan ya saki nasarancin sa ya imani da Isa, sannan suka daina bauta mala'iku da suka yi imani da su, suka zo suka yi imani minhu daga cikin su billahi da Allah wa yawmil akhir, tunda annabi ya bayyana. Kafin abin da ake kiransu akwai mu'minansu da mu'minan nasara da mu'minan Yahuda da masu bauta mauta. To dukkan su su sako su zo su yi imani da Allah da ranar lahira fi zamanin nabiyina, a wannan zamani na annabinmu. Sannan wa amila ya aiki salihan na kware bi shari'ati da shari'a annabinmu, ya saki nashi wancan. To falahum ajruhum, to suna da sakamakon su inda rabbihim, wajen Allah su duka za a ba su sakamakon su. Lahum sawaban, suna da ladan a'malihim, ayyukan su, anhu daga wajen Allah. Wala khawfun alaihim, ba tsoron barin wanda suka yi, wala hum yahzanu, ba bakin cikin wanda suka shigo. Ru'i fi damir amin wa amila lafzin man wa fi ma ba'dahu ma'ana hani, inda ya ce wa iz akhadna misa.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Thumma wallaytum.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Yace wadhkuru, kuma ku tuna, iz akhadna mithaqakum, lokacin da muka yi alƙawari da ku, ahada kuma muka yi alƙawari bil amal, cewa za ku yi aiki bima fit Taurata, mun yi alƙawari da ku za ku yi aiki game da abin da ke cikin at-Taura. Wa min hutu, daga cikin aikin nan wanda ke cikin at-Taura wanda kuke imani za ku yi, akwai al-iman, yin wannan imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam wa baqil anbiya, da sauran annabawa, ku hada gaba ɗaya ku yi imani da su ma'a Muhammad da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad rafa'na fawqakum, kuma mun daga wani irin dutse akan ku, aljabala in taqallahu, muka daga shi min asalihi, tun daga tushen sa, alaikum akan ku, lamma abaitum qabula, har lokacin da kuke karɓar wannan alƙawalin, mun ka daga dutse. Wa qulna, muka ce huzu, ku karɓi ma atayna ku, abin da ka ba ku ɗin nan, bi quwwa, da ƙarhi, jiddan, da ƙarhi, wacce hadan, da ƙoƙari. Wa zkuru, ku riƙa tuna ma fihi, abin da ke cikin shi, bil amali bihi, ta yin aiki da shi. In kuka yi haka la tattaquna, za ku kare kanku daga dutsen ne ya haɗo muku, shine annara, wuta, aw ma'asi, ko zunubi. Sun matawalli, duk da haka ku bijire, min ba da zalika, bayan wannan misaqin da aka kuka bijire ana da'a, ba ku da'a da falala fadalla, ba dan dai falala Allah alaikum da ke kan ku, rahmatu da rahmat salakun gare ku, bi tauba ne yana karɓar tubar ku, aw ta'hil, ko yana jinkirta al'azaba, lakuntum, da kun kasance min al-khasirina, cikin masu hasara, alhaliki na wanda in an kashe ku a wannan matsayi shikenan kun tafi wuta. Na'am.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Ya ce wala qada lamul qasami, kun sani, wala qada alimtum, kun sani, arattum, kun sani, kun san allazina, wa'annan wa'anda ita da suka yi ta'addanci, shine tajawuz al suka tsallake iyakoki waɗanda aka hana, minkum, kuma daga cikin ku a yau, shine bisai da samake suka kama kifi, wa qad nahahum, alhali kuma an hana su, wa qad nahaynahum, alhali mun hana su, anhu, daga wannan su suka je suna yi. Wahum ahlul aila, sune mutanen Aila, fi zamanin Dawud alaihi salam aka yi wannan matsala. Fa qulna lahum, nan take muka ce musu, kunu qiratan, ku zama birere, khasi'ina, kaskantattu, shine mu'abbadina da aka nisanta da su daga harma, daga rahama. Shi makanu ha, nan take suka zama birar kirda, suka zama birar. Wa hulaku, aka halaka su ba da salasata ayyamin, bayan kwana 3. Saboda haka wannan birar yanzu ba su ba ne, ko da suka zo sun iske wancan bire su dan sun iske wancan bire. Faja'alnaha nakalan, muka sanya wannan azabtarwa mai shi su birai ɗin nan, muka sanya shi ga tilkar uquba, wannan uquba muka sanya tana kalan, azabar gani ga wani, ibratan, abin lura, mana atin, mai hanawa, manar tikabe mislu ma amilu, ka gani ga wani a shirin tsoron Allah ta hana ka aikata abin da suka yi, kada abin da ya faru da su ya faru da kai.
Lima bayna yadaiha, za ta magani ga wane waɗanda aka yi gabansu. Za ta zama azaba gani ga wane ga 'yan gaba waɗanda aka yi gabansu sun gani su. Sannan wa ma khalfaha, da waɗanda za su taho baya su ji labari, su ma ta zama azaba gani ga wani a wurinsu. Ay lil ummamil allati fi zamaniha, ta zama azaba gani ga wani ga al'ummar da aka yi abin zamaninta, wa ba da hadawar za ta zo bayan an yi abin. Wa mau'izatun, kuma ta zama wa'azi litumtaqina, ga taqiyai, ta zama musu wa'azi ga mai kariya akan kada su faɗa ma waccan matsala. Wa husu, an keɓance mu'minina nan ko kuma muttaqina nan bi zikri, la'annahum, domin su muttaqina to su ne almuntafi'una, ke amfanuwa bi hada wa'azi, bi hilafi gairihim, sabanin wanda ba su ba ruwansu da wa'azi, su ko sun ji suna jin da wani sauti na shiga kawai ne, sun mun bukumin ne dama. Na'am.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
Na'am.
قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
To, ya ce wazkur, kuma ka tuna, iz qala Musa da qaumihi, lokacin da Musa ya ce wa mutanen shi, wa qada qutila lahum qatilun, domin an kashe musu mutum a cikin su, an kashe wani ba a san wa ya kashe shi ba, la ya dare qatilahu, ba a san wanda ya kashe shi ba. Wa sa'aluhu, suka rugo da gudu suka tambaye shi, an ya da'u wallahi, roƙi Allah, an yi bayyana hu, don Allah ya roƙi Allah ya bayyana masa lahum, ga wanda ya kashe mutumin nan, a bayyana shi, a tona asirin shi kowa ne ne. Fada ahu, ya roƙi Allah. Cikin roƙon da yawa Allah, sai Allah ya bashi umarni ce to su je su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Wannan shine alamomin an karɓi addu'ar su, kuma ta nan ne wannan bayani zai fito, don komai na sababin sa. Shi kuma ya zo ya ce to na je na roƙi Allah, amma abin da Allah na ce min shine inna Allah ya amurkum, Allah na umurta ku ne an tazbahu baqaratan, ku yanka wata saniya wahidatan guda. Shine matakan da za a bi zuwa gano wancan abu. Wa qatlu qala an tazbahu baqara, ku yanka sanuwa wahidatan guda, min al-baqara, daga cikin shanu. Wal muradu bil baqara nan mubhama, an rikitar da baqarar, ba a ce ku yanka mai ƙahoni ko mara ƙahoni, fara ko fara, mai noma ko mara noma, ana kiwo ko ba a kiwon ta, ya tana haihuwa ko ba ta haihuwa, kawai dai an ce sanuwa. Ta tare mubhama ne kawai dai, kai dai sanuwa, amma wace iri nan ne inda aka rikita su. Kama huwa zahirul siyaqi, kamar yadda haka labarin ya ce cewa an tazbahu baqara, aka kawo shi na kira baqaratun, wata sanuwa. Kaga in ka ce sai a ce a'a ba ita ba, in ka taba ana cewa ba ita ba, sanuwa aka ce maka, kai ta bugawa tun da ba an mata na kira kamar yadda yake a cikin magana. Fakanu, sun kasance, ya harjuna, suna hita, min al'uhda, daga wannan alƙawali, bizabhi, su je su yanka ayyatu bakashin kowace sa'a, kama fil hadisi, kamar cikin hadisi, da sun tahi sun yanka kowace sa'a suka yanka, da sun hita daga wannan alƙawalin, da shikenan sai su jira buƙata. To sai bai zo ba, lakin sai dai tarattaba ala, an tsatsara musu, ala ta'annutihim, su nuna ƙure su sai an gaya musu haƙiƙanin sanuwa. Da tun farko sun yanka waccan da shikenan sun huta, ko wacce suka kama suka yanka da sun huta, sai suka yi ƙure su a bayyana musu wacce ce za su je su yanka. Na sala kuma sai aka shafe hukuncin al'awwal bisani da na biyu, wasalis wasali na biyu aka shafe shi bisalisi, wannan tashadidan alaihim, don a tsananta musu, don a tsananta musu. Lakin la ala wajhil irtifa'il hukumi, ba an yi wannan canje-canjen shanuwa ba don a tayar da hukunci, a'a, don su suka nemi tsanantawa aka tsananta musu. Da aka ce ku yanka sanuwa, mai yana tambayar shekarunta da kalarta da ba ruwanku da wannan sanuwa aka ce. In kun yanka raƙumi shi ne za ku ci kun yi laifi, ko kun kama akuya ko wani abu, amma tuna aka ce sanuwa ko wace iri ce, tana da ƙaho ba ta da ƙaho, yaya fara, sanuwa da kun yanka, sai suka ƙi. To ba dan an ɗauke ba ne almutlaqu bil kulliya duka ba, bal a'a, ala dariqati taqayyidihi, don a ƙayyade shi kamar yadda suka so, wata hasisi a keɓance shi shay'an fa shay'an, kaɗan kaɗan, har a kai ga inda aka nufi. Wa zakara alqissa, ya ambaci kissan nan, littanbihi, don fatakar da auladihim, ƴaƴansu su waɗanda aka yi gaban su, Allah ya tabi'u, kasu kuskura su bi dariqa aba'ihim, waccan hanya da iyayen suka bi.
Fi ma ya shaddada ga abin da ya tsananta ala anfusin suka tsananta ma kawunan su alhukumi kuma tsananta su bi sababi ta'annutin saboda ƴan ƙuransu ma a rasul suna son su ƙware Annabi Musa kenan. Qalu suka ce a tattakhizuna huzwa, ka ce mu yanka sanuwa, izgilanci ne kake mana, mun ce ka roƙa mana Allah ne ya bayyana mana wa ya kashe mana dan uwa, kawai sai ka ce muna wai an ce mu yanka sanuwa, wace irin sanuwa kuma? Ka gani, huzuwan don izgilanci, mazuwan don izgilanci bina gare mu in ji Allah. Haisu najibuna lokacin da muka ansa musu misali zalika. Kala shi kuma sai ce ah a'udhu billahi, ai ina neman tsarin Allah min ana akuna in kasance mana jahilina cikin jahilai, ai jahili ke izgilanci, saboda Allah tsare daga cikin zama cikin jahilai almustahzi'ina masu izgilanci. To falan ma alimu lokacin ka gane fa annahu Musa azaman da gaske ne wannan abu shi ake buƙata. Kalu ka ce mun ji, to yanzu dai mun ji za mu yanka, amma kuma dai har ila kakka gaji, udu lana rabbaka, sake roƙa mana Allahnka, yubayyin lana ya bayyana mana mahiya wace sanuwa ce, ai ma sinnuha shekara da take da shi, kaji fa ina roƙo da shekarunta. Ƙala Musa, sai Musa ce to innahu na sake roƙonsa, shi Allahn ƙala ya ce ya ƙulu yana faɗa innaha baqaratun wata sanuwa ce har yanzu aka kawo ta na kirarta, wata sanuwa ce la faridin ba yawan shekaru gare ta ba, shine musunnatun jiddan ba ta da yawan shekaru, haisu la talidu da ta kai inda ba ta haihuwa, ba sanuwa ce mai yawan shekarun da ba ta haihuwa ba. Sannan wala bikirin ba kuma budurwa ba ce karama ƙwarai, wadda kuma ba ta haihuwa ita ma, a'a awanin tana nan tsakiya, sinfin nemin sinnin tana nan tsakiyar shekarun rashin haihuwa da shekarun ƙurciya, tana nan baina zalika almadhkuru min as-sinina na shekaru. Saboda haka fa fa'alu ku je ku aikata ma to Umaru mana, ku je ku aikata abin da aka umarce ku bihi da shi min zabiha na yanka ta, ku je ku aikata.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qala.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها.
Haka.
قالوا الآن جئت بالحق. فذبحوها وما كادوا يفعلون.
To, qalu suka ce, udu lana rabbaka, ka roƙa mana Allah ka yubayyin lana dan ya sake bayyana mana ma launuha bi akalatta. Qala sai ce to innahu yaqulu, shi Allah yana cewa innaha ita dai baqaratan wata sanuwa ce ha'ilau. Safara a ja, kalanta ja ne. Faƙin ullauna kuma tsintsan kalantan kenan ja ba wani abu ciki. Shadidatul safara mai tsananin ja ce. Tasurru nazirina saboda sha'awarta tana faranta masu kallon ta rai. Shine ilaiha bi husniha saboda kyawunta. Ai ajabtun tana burge su. Qala du'u lana suka ce kai ka ƙara ruwa mana rabbaka har yanzu dai ba mu iya gano ko wace ce hakika ne ba. Yubayyin lana don ya bayyana mana mahiya wace irin sanuwa ce. Asa aimatun ana turkarta ne am amila ko a noma ake da ita. Innal baqara lalle sanuwan nan ai jinsi jincin sanuwan nan man'utun wanda aka sifanta min ma zikira da wancan abubuwan da aka siffanta shi tashabaha alaina yana mana kama da haka kama da haka likasarati domin yayi yawa kamannin sun yawa da aka gaggaya mana irin kamanninta. Falam na hatadu mun sake samu mun kasa shirewa ilal maqasuda zuwa ga abin nufi. Wa inna insha Allah yanzu dai kam in Allah ya yarda la mota duniya za mu shirya ilaiha zuwa gare ta. Wa fil hadisi a cikin hadisi an ce law lam yastasnu da ba ce insha Allah nan ba lama lahum akhara abadan da suna nan ana ta buga da su har abada.
Qala, sai Allah, sai Musa ce, innahu yaqulu, to Allah na cewa innaha baqaratun, ita wata kalar sanuwa ce, la zalulun, ba dai hora ta ba, gairu mazallatin, ba a hora ta bil ma'alga ta yi aiki ba, bil amali, ba a hora ta yi aiki ba, domin dabbar aiki ana hora ta. Sannan tasirul arda, gashi kuma tana noma, tuqallibuha, tana jujjuyawa da zara'a don shuka. Wal jumla, jumlan nan na sifa ɗin nan, azzalu na horewan nan, dakilatu, an shigar da ita ne fin nafi, wato ba ta yi. Wala tasqil harsa, amma an aka ce ta yi ban ruwan gona ba ta yi, al'arla kenan, ba ta yi. Yawwa, wala ha'il zara'a, amma dai tana iya noma shi, amma ba ta iya shayarwa. Sannan musallamatun kuma lahiya ta take, min al'ubi, ba ta da wani aibi da za ka kalle ta kaga aibinta, ba ta da aibi. Wa asarul amal, kuma ba ta da alamar ta taɓa yin wani aiki, ba ta da shi, ba ta da shi. Lashiyatan, ba ta da wani kala kuma, la launan fiha, babu wani launi cikin ta gaira launin in ba wannan launin na ja ba, haka take. Qalu, suka ce oh, sai suka tuna, suka ce eh, ana ce ita bil yanzu kan ka zo da gaskiya, saboda sun gano sanuwar tana can hannun wani yaro, mai yaro, wani yaro ke da irin wannan sanuwar. Sai suka ce to sanuwar wani kawai ake nufi. Duk wannan bayani ashe duk akan ta ne. Shi ne ya ce ka zo da gaskiya, na ɗakta ka yi bayani yanzu, ka yi magana bil bayani tam, yanzu kam ka yi bayani cikakke. Da dai duk ba mu gane ba, yanzu kam ka yi bayani cikakke. Faɗalabuwa suka ta neman sanuwan nan, fa wajaduwa, suka tarar da wannan sanuwa inda fata, a hannun wani yaro albar mai nagarta, bi ummihi, yana ma uwarsa nagarta. Fasharuha, suka sayi wannan sanuwa, bi mil'i maskiha, cewa zahaban, nawa za ka sayi mana sanuwa? Ce a za a yi sa hannu, a yi rubutu a yarjejeniya, a sa hannu. Sanuwa ta kuɗinta shine a yanka ta, a feɗe ta, a shinhiɗa fatar ta, a cika da azurfa da zinariya, a sa hannu. Shi a kuɗinta, a je gaban hukuma, shi a kuɗinta. Eh, shi ne a yawan kuɗi, komi ta ɗauka wannan fatar, to shi a kuɗinta. Saboda haka ban san 200, 300, a'a ba shi ne ba. Haka suka yi, suka ji kamar ba za su iya ba, saboda ba san iya abin da za a zuba ba. Ya ce shi a kuɗinta. Fa zaba ruwa, suka yanka ta. Kai, wa ma ka sun yi kamar ba za su yi ba fa. Ligala'i, saboda tsada sama na ha, kaga an kwagwama musu saboda tsada kuɗinta, suka yi kamar za su yanka ba, amma kuma suna son a gaya musu da ya kisa. Ga tsada kuɗi, ga kuma kwaɗayin a gaya musu da ya kisa. Wa fil hadisi, a cikin hadisi, law dakalu law zabahu, da sun yanka ayyaba qaratan can farko, da sun yanka kowace sanuwa, kanat, ta kasance sanuwan nan, la'ajazatuhum, da ta ishe su. Walakin sai da shaddadu, sun tsatsananta, ala anfusihim, akan kawunan su, fa shaddada Allahu alaihim, shi kuma Allah ya tsananta masu. To wannan na jin nan ne ko dan kwana na sai mu tashi dalilin da ma ya kawo wancan rigimar.
وإذ قتلتم
Eh, to shine ya kawo wancan wanda shi kamata a gabata a can farko, sai a kawo shi a ƙarshe. Sai Allah ya kai mu ji.
Ya huɗu tun asalinsa.
Bai huda, subhanallah. Ai dama shi yasa aka ce maka aqida ce. Duk wanda ke da wannan aqida, shi ma wai sha'ani za ka gan shi yana da shi. Wai juyowa gare, wai saki gare shi, ko da an mai abu ba da kyau, kuma ba ɗabi'a ce ta muminai ba. Eh, wanda shi fa ɗabi'a ce, na gaya muku, an ce shi bai hude fa. Shi abin da mutane suke nan, yadda kake gana akuya tsakaninka da ita, in ka sha'awa ka yanka ka ci, ko ka tatsi nono ka sha, ko ka yi kaza ka yi kaza, haka mutane suke a gabansu. A gabansu ba ko mutum ba mutum ba ne, kawai an halicci mutane ne don su bautar da mutane. In ma sun kashe babu komi, in sun kashe ba komi, in sun yi kaza babu komi. Shi yasa tun da kana ganin yau da rago zai zo ya kai ma mai gida karo ya karya mai kwabri, ya kake ganin mutane za su ga ragon gida, su mutanen gidan? Rago ne duk da suke son shi, ya kucike kawai sai ya samu mai gidan ya kai mai irin naushin na ga kwabri, sai ya karya mai, sai ya ga mai gida faɗi a gundure, ya za su ga ragon nan? Sai ka jira cewa a fitar da wannan shegar rago, wannan kaza kaza, wannan kaza kaza, saboda an taɓa wani sama, rago ya taɓa wani sama. To da amma da ɗan gidan ne wannan, za ga an tsaya na ɗan duba haka, ana ɗan duba haka. Eh, da ɗan gidan ne ya buge mai gidan haka, za a ɗan duba wasu, to yanzu dai, yanzu to yanzu da ai biyu babu haka, za ka ce ana kaza ana kaza, saboda ai Su equivalent ne ai. Ai dan ne shi ma kamar nan ne ai. Saboda haka to kaji haka suka ɗauki mutane su. Su haka suka ɗauki ɗan adam kowane iri fa, da fari kake da baki kake da in ba Jew kake ba. Shi yasa suka ƙyarda da Isa. Shi yasa ba su amince da Isa ba. Ɗan zina suka ce mashi. Suka ce uwa ta zina ta yi, ita Maryam ɗin nan. Ta yi zina da wani banajare ne, wani ɗan kafinta. Ya mata, ya bata cikin Isa. Ba wai yanda Allah ya faɗa haka yake ba, ƙarya ne. Kai, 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 ba su yadda ba. Sannan da annabi ya zo shi ma suka ƙaryata. Domin suna da labarin bayyana annabi a cikin littafansu, cikin littafinsu, su mutanen Musa suna da shi. Kuma sun san inda zai bayyana, amma ba san haƙiƙanin wane ne ba. Da irin wannan ilimin nasu a wancan lokaci kafin bayyana annabin, kafin bayyana annabin suka dinga hijira suna tahowa nan cikin duwatsun nan na Madina. Lokacin ba kowa, sai 'yan tsirarin Larabawa da ke wurin, 'yan tsirari haka, tsirari tsirari, kamar da kasan Turawa na shigowa dai, suka iska Inyamuran nan cikin 'yan tsaunuka, mutum biyu nan ba riga can, suka ɗan zauna nan, suka ɗan jawo haka suka tafi, suka yi waɗannan tafiya, suka iske waɗannan 'yan Larabawan, suka je suka ɗan mamaye 'yan Larabawan tun da ba su da wayo, da 'yan gonakinsu na dabino suka ƙwace su, suna ba su ɗan kuɗi, suna maishe su leburorinsu, suna ba su ɗan kuɗi kamar yadda aka wa Abuja nan yanzu. Ta ku ce 'yan arewa, amma da sun ƙwace sun ba ku 'yan kuɗi, sun mai da ita gidajensu. Ya za ku yi da su? Yahudu ne ai. Ku ai 'yan arewa, ku adda hilin, ku adda komi, sun taho da kana da ka samu ɗan hili amma an farma, ka je 'yan miliyan 50, sai ka ce kawo, kawo, kawo. Wanda in je Kaduna ko Kano in ɗan yi gidana, Allah shi in samu na jari. Shikenan, baka da zama Abuja. Shi ko sai ya yi katon gida ne nan, can ma haka, can ma haka, duk suka mamaye. To haka suka tai suka wa ƙasar can ta Laraba a wani lokacin, ba wayewa, ba wani abu. Da wannan tunanin cewa in an tashi, in Allah zai wa aiken nan a wannan yanki, to ga sunan wurin dama. Shi a tunaninsu, ga sunan wurin. Suka kafa gari, sai suka yi abin nan, ganuwa. Sai suka mai da ƙauyawa waje. 'Yan gidan, 'yan garin, an kamishe su waje. Suka yi katon garin, suka yi ƙofofi, suka na kulle kullewa. Ba mai kwana ciki sai su, sai dai a shiga a yi masu leburanci a hito. Su kuma su damu ba, an kukore su. A haka aka buga har annabi ya bayyana. Yana bayyana sai ga inda ya hito. Ka ce, "Ka to wannan kuma abu ba haka take ba." To wannan hasadan.
Sammako bai amfani.
Sai bai amfani ba. To wannan hasada ita hana su musulunta. To ga annabi ya bayyana, ga su kuma sun zama manya 'yan cikin gari. Sun yi komi, sun yi ƙarfi, sun yi wane ne. Ga shi kuma ya yi hijira. Ga talakawa su ma sun fara wayewa sun bi shi. To ya za su yanzu? Ga shugabancin gari na neman shi hita hannunsu ya komo hannun shi. Su kuma asali asali ba da 'yan wuri ba ne. Sun taho ne kawai. To da wannan ne suka yi irin wannan abubuwa. Har abin da ya faru ya faru, aka kore su, ka ce su bar garin, kuma suka bar garin, suna tsammanin wannan ginin da rayuwar za ta iya ba su kariya. Ba shi ne Allah ya gaya mana ba? Suna tsammanin wannan husun nasu zai kare su. Aka ce ina ba, aka ba su kwana nawa ne ba? Siru fil ardi arba'ata ashhur ne ko? Wata 4 ko wata nawa ne? Haka aka ba su can cikin Ma'ida, abin nan Tauba aka ba su. To a haka dai kaje da suke. To shi yasa har gobe tunaninsu wannan wurin tun daga nan har inda suke yanzu duk wurinsu ne. Duk wurinsu ne. Har gobe abin da a gabansu kenan suke son su cimma. Duk waɗannan ƙasashen sannan ai abin nan ne duk zama ya kai su.
Su mallaki Makka.
Eh, su mallaki ko ina.
Misira.
Eh, duk wuraren su ne.
Da Sham.
To kuma wannan kada ka ɗauka kamar wasa, tunaninsu ne kawai, yiwuwa ne ba zai yi ba dai. Rashin natsuwan nan da ake ce suna da ita da wannan hakan za su ta zama, wannan su mutu, wannan su taho su gaji abin har ya kai ga nasu alƙawarin na juyawa. Tilkal ayyam nudawulaha. To har wannan aya ta sake juyawa, to a lokacin nan kuma ido zai rena fata. To daga nan in wani abu ya juya sai a sharare su zo su mamaye. Haka dai za a yi tafiya har kiyama ta zo ta samu mutane ba cikin shiri ba. To Allah ya sauke. Yawa. Yau 12 ko?
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.
Na'am.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ba mu asiri duniya da lafiya. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya tare da imani. Iyayen da suka mutu Allah ka ji kansu. Allah ka gafarta musu. Allah ka sa sun huta. Mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, kai ne mai biyan bukatu, Allah ka san bukatun mu, Allah ka biya mana. Abin da muke nema na alkhairi Allah ka sani, Allah ka ba mu. Abin da muke jin tsoro na sharri Allah ka sani, Allah ka tsare mu. ربنا آتنا أمرنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين.